Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take cewa Anty Dije in sun shirya washe gari su biyo ta gida su ɗauke ta. Yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 11 na safe su Anty Dije ta ƙaraso da motar su wadda direban su ne zai ja motar kamar yadda suka zo. Alhaji Faruk tuni shi ya riga su komawa saboda kira da ya samu daga wajen aikin su. Tuni aka sanya kayanta a mota, sai dai ta tsaya sallama da mama. Hawaye ne ya ɓalle mata sanda suke sallama. Dariya maman tayi, sai ka ce wadda aka ce idan ta tafi ba za ki dawo ba. Jiki don Allah, suna ta jiran ki, kada ki ɓata musu lokaci a hanya. Halima da Zainab ne suka rako ta har bakin motar. Tana shirin shiga Halima ta ce, Yaya Sumayya, me za a ce wa Yaya Abdulrahman idan ya zo? Baki sanar masa ba fa, sannan baki bar masa saƙo ba. Ki faɗa masa duk abin da kika ga ya dace. Dariya suka yi don sun fuskanci gatse take musu. Tana shiga yaran suka fara rabe-raben gardama, kowa na faɗin kusa da shi zai ta zauna. Motar akwai yalwa, seat uku ne da ita har da gun mai tuƙi na huɗu. Hakan ya sanya ta tattara ta koma seat ɗin can ƙarshe, ita da Laila da Minal. Khalifa da Hafiz na seat na biyu, Anty Dije ita kaɗai na seat na uku, wadda ke kusa da direban tana rubuce-rubucenta da lissafe-lissafe na siye-siyen da tayi don ta ɓatar da kuɗinta sosai har ta so shiga kuɗin abban Laila. Shi yasa tace su barta tayi lissafi, sai dai duk da ita ɗaya ce a seat ɗin, hayaniyar su bata barta tayi aikin da take so ba. Sun cika motar da karaɗi, Sumayya na biye musu duk da zuciyarta babu daɗi, amma haka ta dinga biye musu har suka hau kwalta sosai. Minal ita ta fara bacci, sannan Hafiz da yake bashi da son hayaniya sosai, Khalifa shi ma ya bi sahu. Sai Laila ta dinga dariya tana cewa, yawwa ku ƙyale mu ni da Anty Sumayya ta mai hirar mu. Su biyu ne suka dinga hirar su, tafiyar su tasu na ci gaba da gangarawa. Kafin a kai Zaria sai ya zamto motar babu kowa sai Sumayya da Anty Dije, wadda sai lokacin ta samu sukunin yin aikinta. Suna shiga Kaduna suka farka baki ɗayansu, nan Anty Dije ta sanya Salihu direban nasu ya wuce da su wani gidan cin abinci da sukan tsaya su ci abinci duk sanda za su taho Kano ko za su koma Abuja. Cikin mintuna ƙalilan suka isa, da yake kamar kan hanya yake. Sai da suka fara shiga masallacin da ke daura da wajen suka ba da farali sannan suka fito. Sumayya na ɗauke da Minal take ta saje da ƴan garin. Tun a hanya ta dinga ƙarewa yanayin garin kallo. Akwai yawaitar mata masu dogon hijabi da niƙab kamar nata, sai kuma ƙabilu da ta lura suna da wani kaso na musamman cikin garin. Baka tafiya ɗayan biyu baka gansu ba cikin irin nasu shiga. Hakan ya sanya ta yi wa garin hasashe, gari mai tarin mabambantan ƙabilu da yare. Tebul biyu suka kama, kowanne na da kujeru uku. Ɗaya Sumayya, Laila da Minal, sau ɗayan kuma Anty Dije, Hafiz da Khalifa. Salihu kuma na can wajen wani tsohon abokinsa ya karɓi nashi abincin yana ci suna hira. Kowa cin abincinsa yake cikin kwanciyar hankali, sai dai sam ita ta kasa cin nata, hasali ma jinta take a takure, tamkar ita kowa ke kallo, saboda bata taɓa zama gu irin wannan ta ci abinci haka ba cikin guri da ke cakuɗe da maza da mata. Ko da can ita mai kunya ce, rashin sabo da rashin saurin sakin jiki, don haka Minal kawai take ta bawa abincin, idanuwanta na kan Minal ɗin duk motsin da take, don a tsarge take. Tunda ta shigo gun ya zuba mata na mujiya, sau biyu suna haɗa idanu yana jifanta da murmushi. Hakan ya sanya ta saka hannunta ta maida niƙabin fuskarta. Duka Anty Dije na ankare da yadda take a takure, sai dai bata san dalilin ta na sakin niƙab ɗin ba. Ta dai ɗauka rashin sabo ne na shiga irin waɗannan wuraren. Laila ce ta dube ta tana dariya, wai Anty Sumayya, a nan ɗin ma sai kin rufe fuskar ki? Wurin cin abinci ne, kowa fa cin abincinsa yake. Duba ki gani, ta faɗa tana waiwayawa tare da yi mata nuni da ido. Sai ita ma Lailan idanuwanta ya kai kansa. Matashi ne wanda zai yi shekara 32, fari ne sosai, yana sanye da shadda ruwan madara ɗinkin Yarbawa, kansa babu hula.
Kallo ɗaya zaka masa kasan cewa hutu ya ratsa jikinsa. Su uku ne saman teburin su, shi da wasu matasan da aƙalla za su yi shekaru ɗaya. Biyun cin abincin su suke suna duba wayar da take hannunsu na kusa da shi, sam ba su ma lura da yanayin da ɗan uwansu ke ciki ba. Anty Sumayya, kin ga wani sai kallon ki yake, ya san ki ne? Laila ta faɗa cikin sigar gulma, muryar ta ƙasa-ƙasa ta rankwafa kan teburin. Ku da kuke wuce ku ga baku san shi ba sai ni da yau na fara zuwa. Sumayya ta faɗa tana goge wa Minal baki da tishu bayan ta gama bata abinci. Ku taso mu wuce ko? Anty Dije tace tana ɗaukan Minal dan ta rage wa Sumayya tayi gaba suka bi ta a baya. Da kanta ta je wajen biya da yake har sun saba da su sosai. Ta sa aka haɗo take away saboda Sumayya dan ta lura bata ci komai ba. Ta amsa sannan suka wuce. Suna shiga motar Laila tace, "La wallahi Anty Sumayya, kin ga har ya biyo mu ya koma." Ta faɗa tana ƙyalƙyala dariya. Waye ya biyo mu? Anty Dije ta tambaya tana ƙoƙarin maida ATM ɗinta jaka. Ba kowa, Sumayya ta faɗa da sauri sannan ta juya tana kallon Laila. Hararta tayi sannan tace, "Bana son surutu, komai kika gani ki magana kai, idan ba haka ba baza mu shirya ba." Sorry Anty Sumayya, ta faɗa tana narke fuska dan ta cika wa su Hafiz baki ita ce ta gaban goshin Anty Sumayya, bata son su gansu a rana. Shikenan, ta faɗa tana gyara zamanta. Sai da suka sake ɗaukar hanya sosai sannan ta lalubi wayarta da niyyar kiran Yaya Yohanasu, sai ta ci karo da miss call ɗin Abdulrahman sai kuma saƙon SMS. Garin masoyi baya nisa, ni ina miki fatan alkhairi. Abinda kawai ya rubuta kenan. Bata fahimci sauran zancen nasa ba, saboda haka ta share ta lalubi lambar Yaya Yohanasu ta danna kira. Ringin biyu ta ɗaga, cikin mutunci suka gaisa sannan aka nemo mata Abdallah aka haɗa ta da shi. Ya dai dinga mata wani shirme wani abin dariya, haka ta dinga dariya. Daga bisani su Laila suka amshe wayar suka yi ta shirmen su da shi sai da suka cinye nata credit ɗin tatas sannan suka haƙura. Bayan ta maida makarin kujerar ta lumshe idanuwa, zuciyarta fes tana jin daɗi da jin muryar Abdallah da tayi. Tabbas ɗa ba wasa ba ne, ababe ne masu wanke zukatan mahaifansu ko da shirme ko da ƙuruciyarsu kaɗai. Tunanin Muktar ne ya ratso cikin farin cikinta ya gusar da shi cikin 'yan sakanni ƙalilan. Da jiya fuskarta ta sauya, damuwa ta lalube fuskarta. Ta so Abdallah ya rayu da mahaifinsa, ya ci gaba da cin gajiyar gata da mahaifinsa ya tanadar wa rayuwarsa, sai dai ina, tsarin Ubangiji shine daidai. Tana jin hayaniyar su Laila amma tayi faskare kamar ba mai bacci, bata sake buɗe idanuwanta ba har suka shiga garin Abuja. Ƙarfe 5:30 suka isa garin. Bata mance yadda unguwar tasu take ba, sai dai an sake samun sauye-sauye, sababbin gine-gine da kuma sabbintan tsofaffin. A falo suka zube baki ɗayansu, wanda ba su tashi ba sai da lokacin sallar magariba yayi, sannan kowa ya ɗebi kayansa zuwa ɗaki. Ɗakin Laila da Minal ta zaɓi zama, kasancewar gado uku ne a ɗakin. Ɗaki ne madaidaici wanda ke shimfiɗe da tiles da labulaye sai fenti dukkansu kala ɗaya. Wardrobe ce irin ta jikin bango wadda ta cinye bangon guda, sai madubi a wani bangon daban. Ɗaya ɓangaren kuma gun ajiye takalma ne zuwa jakunkunan makarantar su. Daura da nan kuma ƙofar banɗaki ne. Sallah ta sanya su suka fara yi sannan suka buɗe kayan su suka koma maida su muhallin su. A wanke a goge suka dawo da kayan su kamar yadda suka tafi da su. Anty Dije ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Wannan karon ta sauya kayan jikinta, da alamu ma wanka tayi dan sai ƙamshi take zubawa. Ta dube su tana zama gefen ɗaya daga cikin gadajen ɗakin. Sannun ku da himma, alama ko wanka ba wanda yayi a cikin ku ko? Ummi, sai mun gama gyaran kayan, inji Laila. Eh kam, ba kwa jin yunwa ne? Anty Dije ta sake faɗa. Murmushi Sumayya tayi ɗin ita kam ba yunwa tattare da ita. Miƙewa Anty Dije tayi. Idan kun gama ga take away can da Abban Laila ya shigo da shi, sai ku ɗauka ku ci. Ni kam ina ga sai da safe za mu sake haɗuwa da ku. Minal ce ta miƙe da sauri. Ummi, zani gun Abba. A'a, ya shiga ɗaki shima a gajiye ya dawo. Abba, sai da safe, ki kwanta. Ga Anty Sumayya nan. Sumayya da sai da safe, ayi kwanan baƙunta lafiya. Dariya duk suka yi. Sumayya ta ce, Allah ya ba mu alkhairi anty. Amin, ta amsa tana ficewa. Kamun wani lokaci sun gama kintsa komai, sai da suka ci abinci sannan suka yi wanka, kowacce tayi shirin kwanciya.
Tana saman gadonta lulluɓe da bargo saboda AC da Laila ta kunna, wayarta ta soma haske saboda maida ta silent. Abdulrahman ne kamar ba za ta ɗaga ba saboda bacci take da buƙatar yi, amma sai ta ga hakan bai dace ba. A mutunce ta gaida shi, ya shaida mata ya kira ta ɗazun kiran bai shiga ba, ta sanar masa mai yiwuwa lokacin suna kan hanya ne ba sabis. Ƙorafi ya shiga yi kan dalilin tafiyar ta bata sanar masa ba. Tace aƙalla ko addu'a Sumayya na miki ko? Har yau kin ƙi gayan dalilin da ya sanya baki sona. Baki ta buɗe kamar yaya? Ni ban ce bana son ka ba Abdulrahman, kawai dai ina da buƙatar hutu ne cikin rayuwata. Har yau zuciyata da ƙwaƙwalwata ba su zama fresh ba, kuma baya ga haka ma ban san zalunce ka don bana jin akwai mahaluƙin da zan so kwatankwacin Muktar. Zan fi so na ƙarashe rayuwata a haka, na je na tadda shi a inda yake. Shiru ya ratsa wayoyin nasu kafin daga bisani ya sauke ajiyar zuciya. Wannan ba hujja bace, amma har zuwa yaushe kike ganin ƙwaƙwalwarki zata zama fresh ɗin nan daga miki ƙafa zuwa wannan lokaci? Ban sani ba nima Abdulrahman, ban da masaniya, ta faɗa da alamun ta fara karaya. Shiru ya sake yi, ta tabbata Sumayya abar tausayi ce, haka nan dole a yi mata uzuri. Amma ya iya ba zai iya rabuwa da ita ba. Tsakanin jiya da yau kawai lissafinsa ya dagule, aikin da ya tafi Sokoto domin shi ya gaza aiwatar da komai. Zan bar miki maganar da baki so har zuwa sanda zaki buƙaci hakan. Sai dai ina so dan Allah mu maida dangantakar mu ta baya ta dawo da ƙanwa. Idan na kira ki amsa min kamar ɗan uwanki, kin yarda? Anya hakan ma zai yiwu? Me zai hana? Kin manta Abdulrahman ne ɗan zaman ɗakin ki? Dariya ya sanya ta wanda ta taho da hawaye, ya tuna mata wani abu can baya, wani abu mai goguwa cikin kundin tarihin ta, rayuwarta da babu daɗi. Daɗi ya ji a ransa da ya fuskanci ta sake, bai wani cika ta da surutu ba sosai, ya ce ta kwanta tayi bacci, za ya kira ta gobe ya ji yaya Abujan, wai ina Zainab take? Tun sanda aka kai ta asibitin ta soma gane Allah da girma yake, ga cutar ƙanjamau da ke cin kowanne sashi na jikinta, ga ƙafa wadda ta tsamta ruɓewa ko ma ace ta ruɓe, ga hannu ɗaya kullum ɗaurewa da ankwa jikin ƙarfen gadon. Gwajin farko aka gano kansa ta shiga cikin ciwon, saboda haka tilas a yanke ƙafar kada ɗayar ma ta harbu. Kuka ta dinga yi wiwi da idanuwanta sanda aka nemi kuɗin da za a biya ma a samu a yanke ƙafar aka rasa. Ita ta shawarci mamarta da cewa, mama, ko kadarorina da ke cikin ɗakina za a ɗiba a saida a biya tunda ko kun kasa biya min. Baku san bala'in da na ci kwana da shi a cikinsa ba. Kallon banza mama tayi mata ganin cewa har yanzu bakin Zainab ɗin bai gama rusuna ba duk da halin da take ciki. Wanne kadarori kuma kike da su bayan waɗanda kika aiko Zinatu ta ɗiba ta saida miki ta kai wa alƙali kuɗin don ki samu nasara kan shari'ar ki? Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, gashi nan abin da kika aikata yana bibiyar ki. Ihu ta kwarara wanda ya janyo hankalin jami'an tsaron da ke gadinta, waɗanda ba sa rabuwa da ita ko tayi bacci. Rantse-rantse ta shiga yi kan cewa ba ita ta aiko Zinatu ba, maman ta je ta nemo ta duk inda take, damfarar ta tayi, kuɗin da take sa ran za a dinga juya mata ana aiko mata da su don tayi rayuwa mai kyau da ƴanci cikin kurkuku. Ku ji fa, ita da ake yanke wa hukunci ɗaurin rai da rai, amma zuciyar da sauran buri har wata rayuwa mai kyau take hangowa wa kanta. Rirriƙe ta jami'an tsaron suka yi sannan suka sanya likita ya zo ya danna mata allurar bacci. Maman na kallo, a hankali jikinta ya saki har bacci ya ɗauke ta. Kukan maman ta sanya bayan 'yan sandan sun aika ta waje don basa bari ma a ga Zainab ɗin. Tausayin ƴar tata kuma sai ya kama ta, duk da irin tsiyar da Zainab ɗin ta shuka tun tana budurwa kawo yanzu. Asirin da tayi wa maman kusan sai da aka ɗaure ta gidan yari ya sake ta, cewa mai yiwuwa zalunci ita ma ta tafka tsakanin kishiyoyi zamanin mijin suna raye shine alhakin bai bibiyar ta. Allah ya sauko mata da wannan jarrabawar, wato shi sharri ƙare ne mai shi yake ba, haka na sharri ɗan aike ne, duk inda yake gun wanda ya aike shi yake dawowa. Washe gari da gyaran gidan suka tashi, kasancewar 'yar aikin Anty Dije ita ma ta tafi garinsu, babu tabbacin dawowarta ma don suna tsammanin aure za a yi mata. Ba su samu kansu ba sai la'asar sannan suka kammala komai. Ɗakin Sumayya ta shiga ta yi wanka sannan ta fito ta shirya cikin riga da zani na atamfa, ta zura hijabin ta kenan za ta tayar da sallah. Wayarta ta ɗauki ruri. Mama ce sai ta koma bakin gado suka gaisa, sannan daga bisani ta buƙaci ta kai wa Anty Dije za su yi magana, ta kira mata layin a kashe. Kiran ta katse sannan ta yo falo don haurawa sama ta miƙa wa Anty Dije wayar. Kyakkyawar budurwa ce tsaye bakin ƙofar falon.
Fara ce mai matsakaicin tsawo, sanye ta da yadin material plain mai santsi da kauri ruwan makuba maroon, tayi rolling da mayafi ruwan hoda wanda ya sauka iya kafaɗunta. Takalmin ƙafar ta ma mai tudu ne, shima ruwan hodar. Fuskar ta fayau, babu kwalliya sai kwalli kawai. Kallo ɗaya zaka yi mata kasan cewa akwai hutu, kowanne da boko zalla a gunta, aƙalla za su yi sa'anni da Sumayya. Minal na tsaye gabanta tana tsalle yayin da budurwar ke ƙoƙarin buɗewa Minal chocolate da ta shigo mata da ita. Daga kai tayi suka haɗa ido da Sumayya, sai da maida kanta ga Minal. Hakan ya sanya Sumayya ita ma ɗauke kanta dan ba ta son ba ta nufi matattakalar benen dan ta haura sama. Sai muryar Anty Dije da ke saukowa ta dakatar da ita. "A'a Amira, ya kike tsaya? Samu gu ki zauna mana." "Ba komai Umman Khalifa, sauri nake, za mu fita ne da Anty Su'ad, sai Malam Alƙasim ya ce min yaya ya ga kun dawo, na shigo in miki ban gajiya kuma in ga mutuniyata." Dariya Anty Dijen tayi tana ƙarasa saukowa. "Mutuniyar kam ai ga ta nan, ya su mamma?" "Mamma lafiya, tace ina gaida ke." Ina amsawa. "Kice Su'ad an zo kenan." Ɗan murmushi tayi, "I wallahi, bari na wuce Umman Khalifa." "Af, tsaya mana na baki saƙon wajen mamma." "Umman Khalifa, sauri nake, amma maybe idan mun dawo da uzuri zan biyo na karɓa mata. Ban san ma a kai Su'ad na nan," ta faɗa a shagwaɓe kamar wata ƙaramar yarinya. Dariya Anty Dije tayi don ta san dawar garin. "To shikenan, sai kun dawo." "Tom," ta faɗa tana jan kumatun Minal tana mata baibai bayan ta ɗan sake duban Sumayya da ke danna wayarta tana laluban lambar mama ta kira Anty Dije ita sannan ta miƙa wayar. Karɓa Anty Dije tayi tana faɗin, "Kun gaisa ne da Amira?" Kai kawai ta kaɗa. "Kai, amma dai baki kyauta ba, dan na gan ku tare ai na zaci kun gaisa Sumayya." "Ban san ta ba fa anty, kuma ko da na fito bata mun magana ba, hasali ma ɗauke kanta tayi." "Ƙaniyarki ba gidanku ta zo ba?" Dariya ta yi cikin tsokana tana rufe baki. "Af, na manta gidanmu fa ta zo, afuwa Umman Khalifa." Ita ma ta faɗa sai ta baiwa Anty Dije dariya saboda kusan waya kaga Sumayya na zolaya ba al'adar ta bace, so lokaci zuwa lokaci. Ɗaki ta juya ta shige tana faɗin, "Idan kin gama ki bawa Laila dan Allah ta samun caji." "To," Anty Dije ta amsa tana mai kiran wayar. Tana idar da sallar Minal ta shigo ɗakin da gudu. "Anty, ki zo ana kiran ki a waya." "Wa ke kira na?" Bata amsa mata ba yarinyar, sai jan hannunta da ta soma yi tana nuna ƙofa da yatsarta. Murmushi dai dan ta san halin Minal ɗin, sai kawai ta miƙe ta bi ta, tayi tsammanin wayar ta take gun Anty Dije ake kira. Sai dai bata tsaya ko ina ba sai kicin. Ta dangana da ita zuwa bakin wayar su ta handle line. A nan aka kira. Cikin mamaki tace, "A nan kuma? Ba wayar ku bace ta gida? Sai dai ko Anty Dije ake kira." "A'a, Sumayya suka ce," in ji Anty Dije da ke shigowa kicin ɗin. Cikin shakka da kokonto ta ɗaga bayan wayar ta sake samun ƙararrawa. Neman wajen zama tayi ta soma jin muryar namiji. Gabanta ya yanke ya faɗi, tsoro ya kama ta. Ta tsani abin da zai haɗa ta da namiji. Ta amsa gaisuwar da ake mata sannan ta mamallakin murya ya soma magana. "Na san baki san ni ba, duk da kin taɓa gani na sau ɗaya, amma na san zaki iya tunani. Shekaran jiya na ganku a wani restaurant da ke Kaduna ke da ƙannenki da yayarki. So na zo na je na tare ki na miki magana, sai kuma kunyar idanun mamanki ya hana. Na lura akwai sanayya tsakaninku da masu wajen. Wurin na amshi lambar ku ta gida. To sai kuma aka yaya?" Ta faɗa gabanta na faɗuwa tana neman wajen zama saboda sanyi da jikinta. Tana mai fatan alaƙar ta yanke daga nan. Murmushi yayi wanda har sai da ta jiyo. "Haba ai a hankali mana beauty, ni da nake so mu ƙulla dangantaka da alaƙa mai kyau. Me kake nufi?" Ta tambaye shi gaban tana faɗuwa. "Kin gane, tun ranar da na ɗora idanuna a kanki Allah ya ɗora min ƙaunarki. Duk da duniya na ji babu wata ɗiya mace da zuciyata ke so da ƙauna sai ke. Hakan ya sanya na kasa haƙuri da ke. Ina kuma fatan za ki karɓi magana ta hannu bibbiyu." "Hmm, Allah sarki," ta yi ƙarfin halin faɗa tare da kife wayar ta miƙe ta fice daga kicin ɗin. Baki ɗaya jin zuciyarta ta ƙuntata, ita kam duk yadda take ƙoƙarin killace kanta bata tsira ba. Kusan ragowar ranar baki ɗaya a ɗaki tayi, daɗin abin ma suna tare da su Laila, kwanakin ƙarshen mako ce, sai jibi Litinin za su koma makaranta. Washe gari tana zaune falo ita da Hafiz da Minal suna kallo, Hafiz kuma na goge musu uniform ɗinsu da yake da kansu suke wankin su saboda suna da injin wanki. Sumayya ke girkin dare, suna ta murna yau za su ci tuwo. Saboda haka hankalinta ta raba shi gida biyu. Anty Dije ta sauko daga sama, Laila na binta a baya.
Hannunta riƙe da turaman atamfofi guda biyar. Har suka ƙaraso falon, Laila na wa Anty Dije dujin rankin kan sun mata nauyi. To Hafiz guga yake muku da yara kaki. Khalifa kuma na son idan ya bi ki ba dawowa zai da wuri ba, kuma aiken da shi zai yi gyaran jakunkunan makaranta. Idan kin je bakin gate, Baba Haruna ya karɓa muku ƙarasa ciki. To Laila, to anti, Lailan ta faɗa tana nishi ta fice. Dariya Sumayya ta dinga yi mata tana tsokanar ta wai ta ji kunya. Minti kusan 20 shiru Laila bata dawo ba har Sumayya ta kammala abincin dare. Anty Dije da ke shirin shiga wanka ta sauko ƙasa tana duban Sumayya. Kin ji Lailan ita ma shiru kamar an aiki bawa garin su. Ko a turo Khalifa ya gano ta tunda har yanzu Hafiz bai gama gugar ba. Ban son fita anti wallahi. Harara ta ke kam ko gajiya da zama a gida baki yi, tun jiya da kika shigo ko wajen baƙi leƙa ba. To ba wani abu ba ne, gidan Baba Prof ne. Gashi nan yana kallon gidan nan. Ɗan jim ta yi ta sake yi, haka kawai bata son shiga gidan dan tun daga ƙofar gate ɗin zaka san bambancin ƙarara da sauran gidajen da ke dukkan layin da kewayen unguwar. Ba yadda ta iya ta shiga ɗaki ta fidda dogon hijabin ta ta ɗora, sannan da siket na atamfa da ke jikinta ta zura silifas ta fito. Khalifa ya biyo bayanta. Khalifa na gaba tana biye da shi har bakin tanƙamemen gate ɗin gidan. Kwankwasawa ya shiga yi a hankali, daga ciki ta ji an ce cikin wata dattijuwar murya, "Kai, waye a nan?" "Khalifa ne." "A'a, Khalifa Khalifa ƴan Kano," ta ji ana faɗi kafin ta ji motsin buɗe ƙofar. Dattijo ne wanda aƙalla zai yi shekaru 60 tsaye a bakin ƙofar, hannunsa riƙe da buta yana murmushi. "Ina wuni Baba Halliru?" "Lafiya ƙalau Khalifofi. Ɗazu na ga Laila ta wuce ai tana tafiya riƙe da kaya a hannu, sai Haruna ne ya ƙarasa mata da su." Baban ya faɗa yana ba su hanya su wuce. Risinawa ta yi cikin girmamawa kamar yadda halayyarta take ta gaida shi. Amsawa ya yi cikin fara'a. Khalifa uban 'yan surutu ya yi caraf ya ce, "Yayarmu ce Baba, daga Kano muka taho da ita. Sannu da zuwa." Baba ya ce ta amsa da yauwa, sannan ta ja Khalifa suka wuce. A ɗarare take bin bayan Khalifan wanda ya gaba abinsa da alamun sabo da gidan a tattare da shi. Girma da kyawun gidan ya ratsa ta tare da bata mamaki. Za ta iya cewa kaf rayuwarta bata taɓa ganin gida kwatankwacin sa ba. Ko ina ka kalla a ƙasan gidan a shimfiɗe yake da grass carpet. Babban gida ne wanda aka tsara ginin sa, sannan aka baje fasaha aka fidda sassa-sassa a gidan a zamanance masu kyau da kama da juna. Gidan na ɗauke da sassa manya, kowanne sassa akwai sanni a cikinsa guda uku masu yalwa da tsari, kuma kowanne ya ɗauke da bene. Babban sashin da ke hannun dama sashi ne na mai gidan da matansa guda biyu. Ɗaya sashen kuma sashen ne da tun usuli yake da mallakar yaransa maza su uku tun zamanin samartakarsu har zuwa yanzu da dukkansu sun yi aure, mallakar su ne suna amfani da shi lokaci zuwa lokaci. Kallo ɗaya zaka yi wa gidan ya burge ka saboda tsarinsa da yanayinsa, komai lulluf a tsaftace a killace, kuma daga wajen hutawa da ke gefe guda gun ajiyar motoci ne, wasannin motsa jiki da lambun da ke daga bayan gidan. Sashen da ke hannun dama Khalifa ya dosa, ganin sun tunkari wata ƙofa ya sanya Sumayya riƙe shi. "Kai, wai ina za mu?" Dariya yayi, "Kiran Anty Laila mana a wannan guri, gun Ummi ko gun Anty Mamma." Sakinsa ta yi ta kokwanton kafin daga bisani ta bi shi. Shi ya tura ƙofar falon da sallama kafin ita ma ta tata. Saka kanta kawai ya sanar mata akwai sauyin yanayi sosai tattare da gun. Falo ne na alfarma wanda ya ginu da kuma tsaru burgewa da sha'awa ga idanu. Tsil falon yake babu kowa sai tafkekiyar TV plasma da ke barazanar mamaye bango da ke manne tana aikinta a tashar Sunna TV. Kafet ne mamaye da falon duk girmansa a maimakon tiles. Labule da kujeru na alfarma, kalar kafet ɗin ne azabar taushi, flower vase ce masu kyau ƙirar ƙasar China zagaye a kowace sukurwa ta falon, sai tarin kayan turaren wuta da humra da ke ajiye cikin tsari gu guda da ƙananun center table da ke tsakanin kujerun don ajiyewa baƙo abin sha. Ba wani tarkace a ƙaiƙale ba ne a falon, amma ya tsaru. Hakanan duk abin da ke cikinsa mai kyau ne da tsada, ƙamshi da sanyin falon ke bayarwa kaɗai ya ishi zuciya samun nutsuwa. Sallama ta ƙara tana wuwwurga idanu cikin falon jin shiru ba motsin mutane, duk da tana iya jiyo ƙamshin girki da ke tasowa bisa dukkan alamu kicin ɗin cikin falon, duk da bata iya gano ƙofar da kicin ɗin yake. Jin still shiru yasa juya ta dubi Khalifa. "Wai ina ka kawo mu nan ne Khalifa? Ka san dai nan babu alamun Laila, inda tana nan tuni ka jiyo Ƙarar takalmi da jiyo alamun ana saukowa daga saman benen ne ya sanya ta yin shiru ba tare da ta ƙara faɗar abin da take son faɗin ba. Ahan, Khalifa ne? Ta ji ana faɗa, wanda hakan ya sanya ta da kai. Farar mace ce wadda aƙalla za a kira ta mai matsakaicin shekaru, wanda hutu, tsafta suka kwakkwashe shekarunta suka ɓoye. A zahiri ta tsamma shekara 53, amma kai baka ce haka ba. Fara ce tas kamar yadda na ce a baya, wanda har wani yalo-yalo take. Kallon farko zaka san cewa zamanin ƙuruciya an kasa maza da yawa a kanta. Akwai kyau da kansa zaune a fuskarta, duk da shekarun da take da su, amma basu ci nasarar ɓoye kyawun nata ba, wanda hakan ke nuna na asali ne ko kuma a ce na gado ne. Tana da matsakaicin tsawo yayin da jikinta ke a murje, sam babu rama ko ƙiba tattare da ita. Fuskarta a sake take saukowa daga saman, tana sanye da jar atamfa da ta haskaka ɗinkin riga da plain zani. Ummi, ina kwana? Murmushi ta saki har sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Ina kwana ko ina wuni Khalifa sarkin shirme? Ku zauna mana sai mu gaisa ko? Baƙuwa muka yi? An sosa masa inda ke masa ƙaiƙayi. Eh, yayarmu ce muka taho da ita Ummi, ita ma ta dawo nan da zama, 'yar gidanmu ce. Dariya sosai ya bawa Ummin duk da kasancewarta mara son hayaniya, ko ta samu ta zauna. Hakan ya sanya Sumayya da ke game gu ɗaya ta ƙaraso hankali kanta a ƙasa, ta samu gefen ta kujera ta zauna. Hakanan take jin matar ta mata wani irin kwarjini da girma. A'a, tashi baƙuwa, ki koma saman kujera. Mai sunanta Khalifa? Anti Sumayya. Tashi Sumayya, ki koma sama. Kai ta girgiza dan ta ƙagu ta koma gida. Yanzu za mu koma. Laila muka zo dubawa anti. Ta ji shiru, ta faɗa sannan ta soma gaida ta. Amsawa ta yi tana cewa na tsammaci ai ta koma tun ɗazu da ta kawo min aiken ta fita, amma ba mamaki suna wajen Mama Bilkisu dan na yi hayaniyar yara a gunta. To sai an jima, ta faɗa tana miƙewa. Yauwa, raka ta Khalifa wajen mamanku, ki yi wa Khadijan godiya, na ga sautu sun yi kyau. To za ta je, ta faɗa suna nufar ƙofar fita daga ɓangaren nata. Sai dai kafin su kai ta shigowa, budurwar rannan ce sanye take da gown mara nauyi wadda take armless, bata da hannu, sai siririn mayafi da ta yane tulin tsaftataccen gashin kanta da shi. Kumatunta duk biyun hannunta jagale suke da wani abu kamar bota. Sallama ce tana dariya, hannunta akan Ummi da ke dubanta ita ma. Harara ta watsa mata. Da kyau, sannu shugabar masu shiririta, shine kika ɗora min girki sannan kika tafi kika bar yara kuna wani birthday ɗin shirme, to sai ki wuce ki duba. Allah ya sa ya ƙone. Wallahi ya shigo kada ma ki tushe ni don bazan ƙwace ki ba a hannun shi. Idanu ta ƙwaƙulo cike da tsoro, sannan ta kwashi sauri ta nufi hanyar kicin ɗin, fuska a kwaɓe kamar za ta kuka, tana cewa wayyo Ummi na ma banu, dan Allah kada ki ce min girkin ya ƙone. Ke kika sani, Ummin ta faɗa. Shikan Khalifa fuska ya ɓata bayan sun fito. Ina ga yau birthday ɗin Saddiqa, shi yasa ma Anti Laila ta ƙi dawowa gida tunda aka aike ta. Tunda na ga Anti Amira ma na san da ƙyar idan ba yau ba ne. Dama tun kafin mu tafi Kano Anti Amira ta ce an kusa. Wayyo mami, duk ita ta hana mu zuwa. Ya ƙarashe kamar zai yi kuka. Ita kam Sumayya bata ce komai ba. Duban hanya take ganin sun nufi wani sashen na daban. Tun kafin su shiga ta tabbatar akwai bambanci tsakanin wancan sashen da wannan. Tun a ƙofa ta fara jiyo hayaniya da iface-ifacen yara da bambanci kam, don wannan falon cike yake da yara sun kusa su 12. Ƙananu da matsakaita, baki ɗayansu sanye suke da gown mara hannu, dukkan rigunan iri ɗaya ne, hatta da safunan ƙafafunsu iri ɗaya ne. Yaran sun yi kyau gwanin sha'awa. Tsakiyar falon ƙaton cake ne wanda suka ɗora kan center table suna ta waƙaƙarsu da shi, da alamu shi ya ɓata jikin budurwar da ta gani ɗazu. Kusan ba wanda ya ji sallamar su sai wata mata da ke tsaye daura da su tana kallon su, idan za su yi ba daidai ba ta gyara musu. Ita ta jiyo murmushi ɗauke a fuskarta tana musu sallamar, idanunta kan Sumayya. Gaida ta ce tana duban Laila ta nufo gun saboda ta ga shigowar su. Wuce mu je, Sumayya ta faɗa tana mai juyawa tare da cewa sai an jima, ta sa Laila a gaba. Dab da za su fice ta ji matan na faɗin cikin ɗaga murya, ku yi maza ku kwashe kayayyakin ku, zan sa a gyara gurin, kada uncle ya shigo tadda wajen haka. Bata ƙarasa jin me suka ce ba don su fice. Suna gab da fita daga gidan, Baba Halliru cikin gaggawa ya buɗe wa motar wadda ake ta faman danna hon kamar za a tashi unguwar. Baƙar mota ce wadda ke ɗauke da baƙaƙen gilas baƙi wanda har baka iya gano wanda ke ciki, ta danno cikin gidan a guje, wanda ba grass carpet da ke harabar gidan ba da an ga tashin ƙura. Ga ta nan ta dawo, Allah ya sa an tashi ma.
Laila ta faɗa tana hararar motar sanda suka yi ƙoƙarin fita. Anty Su'ad ce ko? In ji Khalifa ya tambaya yana kallon Laila tare da taɓe bakinsa. Ita ce mana, ni fa shi yasa idan tana garin nan bana son shiga gidan baba wallahi. Anty Sumayya ta faɗa tana duban Sumayya tana son bata labari. Sai dai hararar da Sumayyan ta yi mata, ke kam Laila ke da Khalifa ban san wanda ya fi wani surutu ba wallahi. Wallahi ya fi ni, in ji Laila tana dariya. Take musu ya kaure tsakaninsu da Khalifa har suka ƙarasa cikin gida. Shigar da ta da wayar gidan na ta faman ruri, Anty Dije na kuma saukowa da alamar fitowar ta kenan daga wanka. Wayar nan ce ta ishe ni, tunda kika fita aka dinga kira. Hafiz ya ɗaga aka ce ke yake nema. Gama na gaya masa baki kusa amma ba su daina kira ba. Dan Allah je ki ɗaga ko kunnuwan mu sun huta. Ɓata fuska ta ranta na ɓaci, jikinta ya bata mai kiran jiya ne wanda ya kira kansa da Alƙasim. Ni wa na sani anty da zai kira ni lambar wayar gidanku. Na gaya musu ba ni bace amma an ƙi daina kira. To amma ya aka yi haka? Shikenan bari na gana na musu bayani. Anty ta faɗa tana nufar kicin. Sai Sumayya ta yi saurin barin falon ta riƙe ɗakinta. Haushinsa na kama ta haka kawai don masifa yana son ya zame mata jarfa ta bar kwanon amma don ta samu hutu ta nutsu amma bata samu nutsuwar ba. Ina dalili su sarƙe ƙalau da Anty Dije. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba da yarda Allah. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.